Waɗannan tsirrai. Kuma inda za a gane cewa ba ruwan ne yake yi ba, iko ne na Allah. Za ka ga ruwan ɗaya ne ya zuba, amma tsirran kuma sun bambanta. Ruwan da dawa ta fito da shi kuma shi ne wanda masara take fitowa da shi, shi ne wanda gero yake fitowa da shi. Duk wannan yana daga cikin cikar ikon mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa faqa wa zaitunan, sannan Allah madauke sarki ya ce kuma har yanzu muka sake ambata na zaitunan kenan, wannan atsafi ne. Sannan wa zaitunan, Allah madauke sarki ya ce muka tsirar da zaitunan, zaitun irin waɗannan ‘'ya'yan ice waɗanda adame mai masu mai, su ne zaitun. ‘Ya'yan ice ɗin nan wanda yake mai ‘ya'yan kuma ana yin har tasbi da su na zaituni. Wa nakhla, sannan muka fitar da kuma nakhlu, dabinai, itatuwan dabinai. Wa hada'iqa, Allah madauki sarki ya ce sannan kuma muka fitar dai dukkan gadinoni. Hada'iqa jam'i jam'u hadiqatin ne, hadiqa gadina ko lambu ko shine hadiqa. Wa hada'iqa, sannan da gonaki ko gadinoni gulban masu yawa, ga kathiratul ashjar, waɗanda suke da yawan ƴaƴa na itace. Duk Allah subhanahu wataala ya ce yana daga cikin ikon mu. Wa fakihatan, sannan kuma muke tsirar da fakihatan, watan ababen marmari. Waɗannan ababe watan kamar ai aqful khas ne alal ammi, dukkanin su ai suna cikin habbu, suna cikin mai ɗadubu, suna cikin mai inabu, amma sai aka sake ware su da ambato, aka ambaci zaituni, aka ambaci dabino, aka ambaci fakiha. Ita fakiha wasu na ce mata tufa, irin kamar a ce apple, wasu ka ce a fakiha ismul jinsi ne, dukkan ababen marmari ɗin nan fakiha ne. Da a mangoro fakiha ne, abarba fakiha ce, gwaiba fakiha ce, aiba fakiha ce. Duk abin da ake marmari, wato abin gangwari waɗanda ba a dafa su, wanda ake cin su a ɗanyu, to su ne fakiha. Na da kashuna, duk wanda dai ana amfani da shi ba sai an haɗa shi da wuta ba, to shi ne fakiha. Kaga na marmari ne. Me yasa aka ambace shi na marmari? Saboda ba a riƙon shi abinci. Bai yiwa a ce baka da abinci daga da rana a safe rana dare sai mangoro. Bai yiwa a ce baka da abinci safe rana dare sai me? Sai lemu ko sai ayaba ko apple ko wani abu. Ita za ki ce musu kayan marmari. Iya lokacin da ake da buƙatar su iya marmari, amma ɗaukar da kullum sai shinkafa da dawa. Ina ga gare mu nan da gero, dan su ga ba ababa marmari ba ne su waɗannan fakiha ba su ɗaukar wannan. To shine fakihatan. Sannan wa abba, Allah madaukin sarki ya ce sannan da dumame waɗanda suke masu yaɗo a ƙasa, waɗanda masu yaɗo kamar irin abin da ya shafi kankana da sauransu, da gwadda da sauransu. A'a, gwadda ai tana da abinci. Ga gani waɗanda dai ka yaɗo da kabewa, to su ne abu waɗanda su yaɗo suke yi. Duk ‘ya'yan itace ne Allah subhanahu wataala yake ambatawa a nan. Allah madaukin sarki ya ce mata'an, duk waɗannan ababe mun samar da su ne mata'an lakum, don jin daɗin ku, ku bayina, inji Allah. Mun samar da su mata'an don jin daɗi lakum gare ku, ku bayina, wali an'amikum, kuma mun samar da su don jin daɗin dabbobinku, jin daɗi gare mu da kuma dabbobinmu. Kamar yaya? Kun ga abin da ya shafi gero, ya shafi dawa, ya shafi masara, mu mu ji daɗi da 'ya'yan, dabbobinmu su ji daɗi da me? Da kararuwan. Mata allakum kenan wala an'amikum. Kamar abin da ya shafi gyaɗa, mu mu ji daɗi da me? 'Ya'yan, dabbobinmu su ji daɗi da me? Hakin. Kamar abin da ya shafi wake, mu mu ji daɗi da 'ya'yan, dabbobinmu fa ka gani su ji daɗi da harawa ɗin, har zuwa dawa da dukkan mu muna amfani da ita, mu muna ci, dabbobin ma na ci. Shine mata'an lakum wa li an'amikum. Don mun tsirar da wannan ne don baiwa da ni'ima gare ku, inji Allah, ba ku kadai ba, har da dabbobin kuma su samu. Ina fatar an fahimta. Na'am.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. صدق الله العظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce fa'iza ja'ati safatu, fa'iza a lokacin da ja'ati safa, wannan kururuwa ta busa ta zo, ita ce annabhatu thaniya, busa ta biyu da Allah madaukakin sarki yake cewa fa'iza nufiha fi suri nafhatan wahida, ta farko kenan. Wani wuri Allah ya ce fa'iza nufiha fi suri fa idahum fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi thumma nufikha fihi ukhra. Sannan mu sake wata busa ta biyu a cikin ƙaho bayan wancan ta farko. To idan thumma nufikha fihi ukhra, idan muka sake wata busa ta biyu, fa idahum qiyamun yanzurun, sai aga dukkan mutane da suka mutu a da sun tashi suna kallon juna. Shine yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum yufidun. To shine ma'ana fa idza nufikha fi ukhra nake so in ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bayan busa farko idan muka sake busa ta biyu, to wannan busa ta biyu ita ce as-sakha a nan, cewa fa idza ja'ati as-sakha, sanda busa ta biyu ta zo, sanda za a busa tashin alkiyama. To a wannan rana fa yawma yafirru al-mar'u min akhihi, rana ce ai ta kunu za ta zamo ita wannan rana yawma yafirru al-mar'u, rana ce da kowane mutum ko kuma mafi yawan mutane ya firru yake gudu min akhihi ga dan uwa ne. Duk da wasu malamai suna cewa al-mar'u a nan tunda aka yi ma'arifar shi kafiri kenan, kafiri kenan. Wata aya ma ta fassara wannan. A wani wuri Allah yana cewa al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaquna. Watan masoya juna, abokan juna a nan duniya, to ranar alkiyama za su zama makiya juna. Saboda me? Ba su yi tarewa don Allah ba, ba su yi tarewa a cikin bin Allah ba. Abokan juna ne a cikin fasikanci, abokan juna ne a cikin ta'addanci, abokan juna ne a cikin fasikanci. To waɗannan za su koma su zanto maƙiyan juna a gobe alƙiyama. Amma waɗanda suka zama abokan juna a wajen zuwa masallaci domin ibada, waɗanda suka zama abokan juna zuwa wajen neman ilimin addini, waɗanda suka zama abokan juna zuwa neman halal, to waɗannan ko a alƙiyama ɗin ba za su guje ma juna ba. Da haka waɗanda ake nufin za su guje ɗin, wanda ake nufin zai guje ɗin ana nufin kafiri, kafiri. Amma wasu bayan Allah su kam Allah madaukin sarki ya ambaci cewa su duk wani hankalin alkiyama ba su da labarin shi. Allah madaukin sarki yana cewa innal ladina sabaqat lahum minal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Allah madaukin sarki ya ce lalle waɗannan da a kyakkyawar kalmar mu ta riga ya gare su, su kan za a nisanta su daga azabar wuta, za a nisanta su daga tashin hankalin alkiyama. La yasma'una hasisaha, su ko motsin wuta ba su ji, ko motsin tashin hankalin alkiyama ba su ji. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khaliduna la yahzunuhumul faza'ul akbar. Wannan firgici mafi girma ba zai tayar musu da hankali ba. To wanda aka ce yana a natse, abin yana cikin inuwa al'arshi, ina magana ya guje ma wani? Kaga babu shi, ina shi ba shine yake gujewar ba. Ina ba ta an fahimta. Hadisi ingantacce ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wasu mutane guda bakwai Allah zai sanya su cikin inuwa al'arshi ranar da ba wata inuwa sai ita. Kaga inda kowa ne zai guje ma kowa, da manzo Allah bai wada waɗannan bakwai din ba, cewa suna a inuwa al'arshi, su ba su da tashin hankali. Da haka suka ce almaru a nan kafuri ake yi. Ranar alkiyama rana ce da kafuri ya firu zai guje, zai gudu min akhihi daga dan uwa ne kafuri ko dan uwa ne ma na jini, wa ummihi ya guje ma mahaifiyar shi, wa abihi da mahaifi ne, wa sahibatihi ya guje ma matar shi, wa bani har da ƴaƴan shi duk ya gudu ya bar su. Subhanallah. Li kulli mri'in minhum yawma idin, yawma idin wannan rana, li kulli mri'in minhum yawma idin sha'anun yughnihi, sha'anun lamarin kowa Kowane sha'ani da kullum ne ya tabbata ga kowa, kowane sha'anin shi ya ishe shi, ma'ana kowa takan shi yake yi a wannan rana, kowa takan shi yake yi. Kaga wannan ne watan al'umum ne amma urida bihi al-khusus, al'umum ne amma urida bihi al-khusus. Ina fatan an fahimta, domin an ce kowane mutum ba a ɗaya da kowa ba. Ai manzon Allah sallallahu alaihi a filin alkiyama ne zai rinka cewa ummati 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 sallallahu alaihi wa sallam. Kaga shi ba magana a ce kowa da kowa ba ne ba, ana dana da kowa ake. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bi aina. Zaka shi manzon Allah sallallahu alaihi da duk waɗanda suke ire-iren shi, a duk da bai da iri sallallahu alaihi, ma'ana annabawa da sauran salihan bayan Allah, su kam watan al'amarin su yana cikin nema, suna cikin VIP ta filin alkiyama. Duk wannan tashi hankali ba su san da shi ba. Ina fatan an fahimta. Wujuhun, wasu fuskoki, yawma idan a ranar alkiyama, musfiratun, za su zama masu kyalli, suna sheƙin haske. Allahu akbar, Allah ya sa fuskokin mu a ciki. Wasu fuskoki inji Allah musfiratun za su zama masu sheƙin haske, mudi'atun, masu kyalli na haske, dahikatun, suna dariya. Duk da wannan tashin hankalin alkiyama da ake faɗi, ana cewa tashin hankalin alkiyama yana sa jariri hurhura, yana sa mai ciki ta barar da ciki, mai shayarwa ta hamɓarar da ɗanta ta take. To kun ji wasu fuskoki su a cikin ƙyalli suke da dariya saboda farin ciki, su ba san wannan tashin hankali ba. Mustabshiratun, suna cike da farin ciki, fuskokin da ka gansu sai annuri, sai murna, sai annashawa. Allah ta'ala ya sa da mu ciki. Humul mu'minuna, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, imani na gaskiya. Wa wujuhun, wasu fuskoki, yawma idan a wannan rana ta alkiyama, alaiha ghabara, wasu kuma sun yi butun butun. Wasu fuskoki ba sun yi butun butun da tashi hankali da kura ta filin alkiyama ta to. Allah ta'ala ya kare mu. Shine tarhaquha qatara, qataratun, wani irin duhu da wani irin baki, tarhaquha ya lulluɓe waɗannan fuskoka. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. To shine ranar alkiyama rana ce da wasu fuskoki za su yi fari kal, Allah ya sanya da fuskokin mu. Wasu kuma su yi me? Su yi baƙaƙe irin fuskokin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi fari fat, fuskokin maƙiya manzan Allah da sauran kafurai za su yi baƙi irin. Yasa Shehu radiyallahu ta'ala anhu sai yake mana ishara ya zuwa ga irin maganar wannan aya. Sai Shehu yake cewa min hubbihi tabayyadu sudun, watan da son manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama tabayyadu sudun, wasu baƙaƙen fata fuskokin su za su yi fari, wasu baƙaƙen fata za su koma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa bughduhu, da kin manzan Allah kuma kin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bihi, da kiyayyan nan ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, iswadda aqwamun, wasu mutane za su yi baki irin li'amun, su zamo kaskantattu min albidi, wanda da a nan duniya ana ganin su daga farfarin fata, amma a ranar alkiyama sai su koma masu baƙaƙen fuska saboda ƙin manzan Allah sallama da waɗanda suka kafurce mashi da Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ya sa muna cikin waɗanda fuskokin mu za su yi fari, za su yi farin ciki al'umma annabi sallama. Allah madaukakin sarki ya ce amma wasu fuskoki baƙi da ƙura sun mutuke fuskokin. Sannan ula'ika, waɗannan fuskoki da za su yi baƙaƙe irin, idanuwan kuma su yi jajir, ahlu hadhihi halati, masu wannan hali na baƙin fuska da jan idanu, humul kafaratu, su fa ne kafurai waɗanda suka kafurce ma Allah, alfajara, kuma suka kangare ma Allah, aljami'una, su ne waɗanda suka haɗa bainal kufri, tsakanin kafurci, wal fujuri, da fajirci. Wato akwai wanda shi kafirin ne kawai, ya kafirce ma Allah, amma bai ba fajiri ba ne. Misali, kana iya samun kafiri amma yana da gaskiya, kaga wannan kafiri ne amma ba fajiri ba. Samun kafiri bana, kaga wannan kafiri ne amma ba fajiri ba ne. Kana iya samun kafiri yana da tausayi, kaga wannan kafiri ne amma ba fajiri ba ne. Kamar yadda kana iya samun kuma fajiri ba kafiri ba, ina fatan an fahimta. Kana kuma iya samun kafiri in fajiri amma ba kafiri ba, domin kana iya samun mutum mazinaci fajiri ne amma ba kafiri ba ne, don zina ba ta kafurtawa. Kana samun mutum musulmi amma fajiri ne ba kafiri ba, kamar ɓarawo, kaga sata fajirci ce, Amma kuma ba kafirci bace ba. To shi yasa sai Allah ya ce to amma waɗanda fuskokin su za su baki irin ɗin nan su ne alkafaratul fajara. Ina fatan an fahimta. Kafurai kuma fajirai. Waɗanda ga kafircin kuma sun hada da me? Kuma sun hada da fajirci, ga kafircin ga fasikanci, ga fajircin ga zina, ga kafircin ga shan giya, ga fajircin ga cin amana. To su ne alkafaratul fajara, su ne waɗanda aka kafurai fajirai, kuma su ne waɗanda fiskokansu za su fi kowace fuska baki. To alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Yau Allah cikin ikon shi da yarda shi ya kawo mana ƙarshen wannan zama na karatu da muke a wannan zawiya mai albarka, a wannan ɗaki daga ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yadda aka alƙawalanta cewa insha Allah ta'ala za mu rufe karatukanmu da ake yi a wurare kamar guda uku na safe wanda muka rufe a ɗazu a samu bayan gidanmu a Mazuma, sai wannan na biyu kuma da muke rufewa a yanzu shine na nan Bello Barau an About a masallaci mai girma magajin Rafi Alhaji Yalwa, sannan da kuma wanda za mu yi a anjima insha Allah ta'ala a zawiyatu Ahbabir Rasul da ke samu bayan Nefa da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. To alhamdulillahi, Allah cikin ikon shi da yarda shi ya nuna muna kawo ƙarshen karatunmu na wannan shekara gabaki ɗaya. Mun fara wannan karatu 1 ga watan Ramadanu, a kwana a tashi ga mu yau mana 28 ranar da za mu naɗe a tabar wannan karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayen shi kyawawa da siffofin shi maɗaukaka, duk abin da muka yi na daidai a cikin wannan karatu tun ranar da muka fara har zuwa yau, Allah ta'ala ya karɓa muna, Allah ta'ala ya karɓa muna, Allah ya karɓa muna, Allah ya sanya shi a mizanin hasanatu dinmu, al'umma sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin abin da muka yi na kuskure da muka ambata ba daidai ba daga littafin Allah, muna roƙon Allah ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon gyarawa, al'umma sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Dukkan umarnin da muka karanta a cikin wannan karatu na bana tun farko har zuwa yau, Allah ya muna arzikin umurtuwa. Dukkan hanin da muka karanta a cikin wannan karatu namu tun daga farko har zuwa yau, Allah ya muna arzikin hannuwa. Duk wani wa'azi da muka bi ta kanshi a cikin karatun mu, Allah ya muna arzikin wa'azuwa. Kuma sayyidina Rasulullahi, Allah ya sa wannan karatu ya zama hujja gare mu ba a kan mu ba. Allah ya sa wannan karatu ya zama hujja gare mu ba a kan mu ba, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya karɓa muna, Allah ya karɓa muna. Allah ta'ala ya muna arzikin ganin wasu shekaru masu zuwa. Allah ya muna arzikin ganin wasu shekaru masu zuwa. Allah ya muna arzikin ganin wasu shekaru masu zuwa, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Da mu da muke dan bitar karatun da waɗanda suke tare da mu a cikin saurare, Allah ya tarewa da mu da su a cikin alkhairan alqur'ani. Allah ya tarewa da mu da dukkan waɗanda muke tare da su a cikin wannan karatu, da waɗanda muke zama da su a cikin wannan masallaci, da waɗanda ma suke biyar mu a duk inda suke. Allah ta'ala ya tarewa da mu da su gabaki ɗaya, mazan su da matan su a cikin alkhairan alqur'ani. Allah ya sa mu cikin ceton alqur'ani. Allah ya saya mu cikin ceton manzon alqur'ani. Allah ya saya mu cikin ceton manzon da ya zo da alqur'ani, sai na Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To ƴan uwa, alhamdulillah, gashi mun zo ƙarshen karatun wannan shekara. Dan kalmomin da muke so mu yi jan hankalin ma Alai Sagiru, wanda yake shi ma bai kasa da gwiwa ba tun da muka fara wannan karatu da shi muke, Allah ya saka mashi da alkhairi. Da sauran shagabanni duk ga fuskokin su muna tare da su a cikin wannan masallaci kullun, su Malam Arabi na shi Malam Mai Nasara, dukkanin su dai Allah ya saka musu da alkhairi duk shekara su zama, da ma waɗanda su kuma sai irin wannan lokaci na katama suke yi zukatan su na nan, dukkanin su Allah ya saka musu da alkhairi. Masu gugoyoyi maza da mata suna fatan alkhairi da neman addu'a, muna fatan malamai za su cikin addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi na ko ina, na kusa da na nesa, alfama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Godiya ta musamman da fata alkhairi ga mai girma ministan tsaro, a Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da ya ɗauki nauyin karatunmu a Pride FM ga baki ɗaya. Duk wanda ya ji ya ji shine da nauyin wannan karatu. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya bashi kariya, Allah ya biya bukatun shi, alfama alaihi sallama da alqur'ani. Haka a ɓangaren Gamji, Dr. Dauda Lawal Dare ɗauki nauyi kamar ake gani a Gamji, shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai mai girma Famsak Alai Sani Nasarawa, Ya ɗauki Ghost City a ɓangaren karatunmu na dare, shi ma Allah ya saka mashi da alkhairi. Sannan wakilan kafafen watsa labarai ba za mu manta da su ba, akwai Alhaji Nasiru Musa a Dabka, shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi. Shekaru da yawa da shi muke yi, bai taɓa ƙasa ga gwiwa ba. Abinda ma muke gani cewa matsayin da yake da shi a wajen ya fi ƙarfin ya zo ɗauka, amma saboda ƙauna da tarewa yake zuwa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba dan kar ya zan an yi haɗa waɗanci Allah mashi GM general manager, kuma sai bayan shi general manager ya gama lafiya, Allah ya ba Alhaji Nasiru Musa kuma sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Yusuf Hassan, akwai wakilin shi Gamji, shi ba yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske, wallahi bai kasa ga gwiwa ba, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ɗan kwamiti ba za mu manta ba, muna godiya gare ku gabaki ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi, ba don wani ake ba, don Allah ake yi. To Allah ya karɓi wannan sa'ayi. Kuma sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Haka zan takaita a nan, abin da rage mana na mintota sai a karanta abin da za a karanta. Abin da duk muka kasa a matsayin mu na ajizanci, Allah ya cika mana. Duk wanda ya kamata mu ambata mu ambata ba, ya yafe mana. Ajizanci ne na dan adam, Allah ya san shi, Allah ya karɓa mishi. Kuma sai na Rasulullahi, akwai wata daga cikin iyayen mu, Ajiya Jummai, da ta aiko da ₦1000 da neman addu'a, Allah ya saka mata da alkhairi. Da wanda suka ba da gudunmawa, in ban manta ba, akwai Alhaji Bashar na Alhaji Ahmad Jariri, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai ba Alhaji Kabiru Musa Yaro, shi ma ambassador ko, Allah ya saka mishi da alkhairi. Waɗanda nake tunawa, akwai Alhaji Dahiru Hasi a ƙwarai ku, duk shekara bayan halartuwa da zama da ake da shi, shi ma wallahi bai kasa ga gwiwa ba, duk shekara yana ba da gudunmuwa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya ƙara mishi arzikin shi, Allah ya bashi kariya, albarkaci zuwa shi, Allah ya ji kan magabata, alfarma sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Alhaji Sama'ila Talba mai goro, shi ma Allah ya saka mashi da alkhairi, da ma duk wanda ya yi wata musahama wanda kasawa ta samu amince shi ba, Allah ya san shi, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma Allah ya sallama da alqur'ani.
Allah ya saka malam da alkhairi shi ma. Allah ya sa mu zuri'arsa albarka. Iyaye da suka yi yawan gaskiya, Allah ya ji kansu. Malamai, Allah ya ƙara musu lafiya da ke dare da kuma su kira mai gaskiya. Malaman malam, Allah ya ji kansu da rahama. Sannan kuma akwai sadakoki waɗanda aka kawo kullum, waɗanda a yau ma an kawo a gurguje saboda lokaci. Wani bawan Allah da ya kula sadaka 500 yana nema a mashi addu'a. Wata tsohuwa ta aiko da sadaka 200, ita ma tana nema a mata addu'a. Wata ta aiko da sadakar 500, ita ma tana nema a mata addu'a zuwa ga mahaifanta. Wata mata ita ma ta aiko 500, tana nema a mata addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦500, shi ma neman addu'a. Wani ma ya aiko da sadakar 200 na neman addu'a. Hadiza ko kuma Hajiya Hindatu ya aiko da sadakar 200, ita ma tana neman addu'a. Sannan akwai da wasu da kuɗi waɗanda aka amsa a yau, su ma duk dai a sa su a cikin addu'a kan.
Sai maganar kuma abin da ya shafi waɗannan filaye da abin nan niya, wanda insha Allah ta'ala dai ƙofa a buɗe take. A madadin kwamiti muna fatar waɗanda Allah ya huwace mawa su zo su ga filin ko kuma ajujuwan da filin masallacin domin a yi sadakatun jariya. Kofa a buɗe take kamar yadda aka sanar da kuma lambobin da aka ba da na wayoyi. Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakawa.
Amin.
Kuma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Ina ga na sai addu'o'i, sai a ala masa, sai a yi mana zaɓa mana ko a fitar mana duk kowa wanda ya cancanci addu'a ne, amma saboda yanayin lokaci ga su shugaba Shek Abdullahi, sai a su mana addu'a, samu ya mutu uku su mana addu'a.
Allah ya saka da alkhairi. Da izinin malam da yan kwamiti za mu miƙa abin magana ga babanmu shugaba mai girma Sheikh Alhaji Abdullahi Alƙali, shugaban Munazzamatul Islam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ya yi wannan addu'a.
Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fati. Amin. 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 Alhamdulillah.
Alhamdulillah, da yake za a yi addu'o'i uku ne insha Allah ta'ala. Akwai shugaba Malam Suleiman daga Zawiya da ya tsaya daga waje, Muna fatan zai shigo zai yi mana addu'a ta uku insha Allah ta'ala.
Insha Allah mai addu'a ta biyu shine shugaba mai girma Sheikh Malam Kabir Isa Yari, shugaban ƙungiyar Sha'ara Islam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, domin shi ma ya albarkaci wannan mazauni mai albarka da addu'a.
Salatul Fati. Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Alhamdulillah.
Sai mai addu'a ta ƙarshe, ɗaya daga cikin shugabanni kuma babanmu a Sheikh Malam Suleiman Gaido zai wannan cika wannan addu'a. Allah ya ƙara lafiya.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
Amin.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.
Amin.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka ma malam da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka ma malam da alkhairi.
Amin.
Allah ya ja kwana ne.
Amin.
Allah ya ƙara mashi ilimi.
Amin.
Allah ya ƙara mashi fahimta.
Amin.
Allah ya ƙara mashi hikima.
Amin.
Allah shi kyautata imanin iyali da su.
Amin.
Allah shi ya mu da yaran mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ka sa iyalin malam Mustapha su sa wurin wanda alheri.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah duk wanda halarta wurin ga kowa tashi duniya da alheri da bukatu na alheri ka biya mana.
Amin.
Allah ka taimake mu.
Amin.
Allah ka taimake mu. Allah ka taimake mu.
Amin.
Allah ka
Addu'o'i akan sallah sai a sa da su dole suke neman addu'a.
Amin.
Masu neman addu'a Allah.
Maza da mata na
Maza da mata Allah karɓan mu kowa ka ba ka biya mu kowa.
Amin.
Allah ka biya mu da kowa buƙata.
Amin.
Albarka Allahumma salli wa sallim ala rahmatil kulli.
Amin.
Wa ruhil kulli.
Amin.
Wa sirril kulli.
Amin.
Wa nuril kulli.
Amin.
Jami'il kulli.
Amin. Amin.
ما لم يحس به غيره سيدنا محمد
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
صلاة كلية ذاتية.
Amin.
أبدية.
Amin.
ديمومية بارزة من الحضرة المحبية إلى حضرة المحبوبية.
Amin.
عدد الأنفاس والحوادر في الحال والمآل.
Amin.
المضروبة في ألف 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 ضربة ومقدار ضربة عين ألف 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 مرة. لا إله إلا أنت.
Amin.
إني كنت من الظالمين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح.
Amin.
الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله.
Amin.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير.
Amin.
وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير.
Amin.
وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير.
Amin.
سبحان ربك رب العزة.
Amin.